Aisha daga ina?
Aisha Umar.
Na'am.
A Gombe aka haife ni, amma ina aure a Hai, ina Kaduna.
A nan Kaduna?
Eh, ina nan a Naira Road.
To, menene ƙorafinku?
Ƙorafina, digacin garinmu ne ya kashe yayana a kan gona da gida. Gona guda uku.
Mu bincike ne namu, mama, kina ji?
Eh.
Idan kika faɗi bayananki, ba za ki faɗo sunan shi ba.
Eh. To.
Har sai bincike ya tabbatar da hakan.
To.
Saboda kin san kun daɗe kuna zuwa nan muna bincike.
Eh, na daɗe kan gaskiya.
Har mun kira kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ku.
Eh.
Wancan tsohon wanda aka sauke.
Eh.
Kuma ya ba mu wani bayanai a kai.
Eh.
Har ya ce mu turo mishi da yayarki wanda take can garin Gombe.
Eh, haka ne.
Da ta je kuma aka fara bincike, aka yi, aka gano wasu abubuwa, sai aka canza shi.
Eh.
Yanzu wanda aka kawo shi ma mutumin kirki ne.
To, shi
Kuma na tabbata zai ci gaba da bincike akan abin yanda yake.
To.
Saboda haka kin san a nan ba mu son a ɓata sunan wani.
Haka yake.
Za ki faɗi ƙorafinki, idan muka yi bincike muka gane ko shi ne ko ba shi ba ne, ba shi da wahala a nan.
To. To.
Mu zo mu faɗa ma duniya binciken da aka yi.
To.
Shi ne ya fi komai sauƙi a gurinmu.
Haka yake.
Sannan kuma idan shi ne, ba tsoron shi muke ji ba, za a faɗo sunan shi.
To.
Yawwa.
Sarkin garinmu da wai gida da aka irin da yaro ya gina gida haka a cikin gidanmu. To, zai fitar da ƙofa, sai uban yake cewa ka fitar da ƙofan nan ya zo daidai inda nake zama. Sai ya ce ka bar gurin nan, ka canja gurin. Shikenan sai uwar ta je, sai ta ce a je a gaya ma digaci babu yayan shi ya hana shi gini a nan gurin. Ko ya riga ya gini ya gama komai, ƙofa ne kawai zai fitar. Shikenan sai digacin sai ya aika yaro ya zo ya kira yayan namu. Da ya kira shi, da ya zo sai ce ba zai je ba. Sai yaro ya koma ya ce wai ce ba zai zo ba. Sai aka sake aiko wani yaro ya je ya kira shi, sai ya ce ba zai zo ba. Wato an je wannan ya ce ba zan zo ba, kai ko har ka zo kana min rashin kunya, to je ka koma, ba zan je ba, kira min 'yan sanda. To ban san lokaci aka yi abun nan, sai aka kira ɗan sanda sai ya zo. Bashir, zo mu je, digaci yana kiran ka. Sai ce ba zai je ba. Ya aka yi ba za ka je ba? Hukuma ya zo ka ce ba za ka je ba. Sai ce ba zai je ba, za a dake ni. Za a dake ka a kan me, kai dattijo haka a dake ka? Sai ya ce eh, zo mu je ka gani. Yana zuwa ya sallama ya ba digashin hannu, sai ya make hannu. Ƙanin shi ɗaya sai ya ture shi a haka a nan kwankwason shi. Ɗayan ma sai ya tunkuɗe shi haka, sai ya ce a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya aka yi kuka yi haka? Kun kira hukuma, kun ɗauki doka a hannu. Ya aka yi kuka yi haka? Suka dai sulhunta dai. To marigayin baya nan. Yana dawowa sai matan take cewa baban Zaliha, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Yaya aka yi? Ce ni dai haƙuri nake baka. Ya aka yi to ba mu yi faɗa ba, ya kike bani haƙuri? Sai ce iyayena sun yi laifi. Garin yaya? Sai ce yayanmu suka daka. Garin yaya? Sai ce sun dake shi. Ya ce wannan mutane sun raina min wayo, suka daka min yayana. Ya fita waje, wani ma ya gaya mishi haka, wani ma ya gaya mishi haka. Yana dawowa sai ya je wajen digaci. Sai ya ce to don Allah don Annabi a yi ma dagacin garinmu don Allah nasiha, ga shi abin da ya yi. Yana dawowa sai ya ce wannan Alhaji Sule har za ka je ka kai ni ƙara wani guri, to duka gidanku da gonaki guda uku duk na karɓa, ku fita. Aka kira dai ana sulhuntawa dai, ana dai mutane sun taru dai ana sulhuntawa da shi ya ƙi. Wani da ya kai ƙara. To da ya kai ƙara, alƙali ya zo ya gani, ya zo aka tabbatar lalle namu ne, aka mallakar mishi da kayan. Sai ranar Monday.
Shi wa aka mallakar mawa?
Yayanmu Alhaji Sule ɗin.
Na'am.
To da aka ce alƙali sai ce ya rantsuwa, saboda in kai rantsuwa in ka je wani guri sun ɗaukaka ƙaran ma, in sun je za su ce ka yi rantsuwa, ba za su abun nan ba. Sai shi to shi kenan ya yi rantsuwa. Ranar Monday ya dawo da yamma, ƙarfe 2 na dare aka sa wuta a gidan. Da aka sa wuta a gidan.
A wane gidan?
Gidan namu. Aka sake ƙarfe 4 aka sake mai da wuta aka kashe. Sau biyu suna sa wuta. Da safe.
A rana ɗaya?
A ranan, a daren. Nan ƙarfe 2, nan ƙarfe 4 aka sa wutan. Har da safe sai mai gidana ya kira ni, ina jin ce a da Alhaji Sule ina da ya rantsuwa ni dai ban yarda da wannan abun ba. Sai mai gidana ya ce cewa kai, amma ke ma dai baki da abun nan ɗin. Ba kayan babanku ba ne, alƙwano ba abin da zai mishi. Ba abin da zai mishi. Sai na ce ni da gaskiya ban yarda da wannan abu. Sai ya kira shi. Alhaji Sule, sai ce cap, gashi na samu Alhaji Sule. Muka gaisa, sai ya ce kin san abin da yake faruwa? Na ce na ji.
Na je alƙali ya mallakar min da kayan babanmu. Zan saida. In na saida yanzu ban da abinci. Zan je in ce Alhaji Yaya ya zo ya sayi gona ya bani masara ko buhu ɗaya ko rabi. Satukan sallan nan a yi ce, to sai ya samu mu ci. In an gama ribibin sallah sai in je in saida gonan, sai in raba, sai in baku. Na ce to Allah ya saka maka da alkhairi. Sai ce ah, ai baki sani ba abin da ya faru. An sa mana wuta a gida. Zan je in gaya ma alƙali. Na kira Basiru ya je ya gaya ma alƙali, ni ko zan je Gombe. Shikenan na ce to dai Allah ya saka da alkhairi.
Ya aka yi aka gane an sa wuta ne a gidan?
Ai da wutan ai ya kama ne abun nan ɗin. Gidan ya kama ne da wuta. Aka kace to an ga yaron ma da wanda ya sa wutan ma an gan shi in ce. Sai yake cewa yaya aka da asuba ɗin, sai yake cewa a'a, kana cewa ana ihu wuta, kai ko kana gudu ba za ka je ka kashe wuta ba. Sai ya ruga da gudu, da ya kashe da ya abu na wuta sai ya ruga da gudu. Wani sai ya tare shi. Ya ce yaya aka yi ana wuta ana ihu wuta ba za ka je kashe ba, sai ka abu na ce shi ɗin ya sa wutan. Sai ya gudu ya koma gida.
Ya sunan shi?
Sunan shi Abubakar.
Wanda ya sa wutan?
Eh.
Ci gaba.
Sunan shi Abubakar. To shi ne fa da suka yi.
Yi haƙuri.
Da ya tashi sai ya ce min zan tafi Gombe, zan je in gaya ma abun nan ɗin. Alhaji Basiru ya tafi zai gaya ma alƙali. To nan ne sai Kabirun ya bi shi da gudu. Da ya waigo ya hango shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, za su kashe ni. Yana gudu yana bin shi, yana gudu yana bin shi. Alhaji Sule sai ya ɗauki duwatsu guda biyu sai ya jefe shi, sai ya kauce haka. Bai same shi ba. Da ya iso shi sai ya buge ƙafan shi sai ya faɗi. Da ya faɗi sai aka sa mishi wuƙa a nan. Ya sake irin yayi haka ɗin sai aka sake sa mishi wuƙa a nan. Sake sa mishi wuƙa a nan. To nan ya yasar da wuƙa. Kowa ya gan shi. Har mutane suke cewa to ba za ka goga mana kashin kaji ba. Ka gudu, kai ka kashe Alhaji Sule. Kai ka kashe Alhaji Sule. Sai ya koma wani gari ya je ya wuni a can. Dare ya yi tun 12 yana kwance a dajin. Har ƙarfe 10 yayanmu da ya dawo ake gaya mishi. Ya je ya nemi gawan, aka ɗauki gawan. Sai yake ce ma yayanmu wai
A ina aka kai gawar?
A gida, ai a daji aka kashe shi. Sai ya ce ma yayanmu da aka je aka ɗauki gawan aka ce ai an kashe shi gashi gashi, sai ya ɗan sanda a kuma sai ya ce ai wani mutumin ne ya hau bishiya ya faɗi ba a san shi ba. A ya mutu. Sai aka ce ya aka yi a gurinka kuwa mutumin ya faɗi ya mutu ba ka san shi ba? Sai ce shi bai san shi ba. To je ku ɗauki gawan shi. Aka je aka ɗauki gawan shi aka kai ɗaki. Da gari ya waye sai yake cewa wai a binne shi a je a gaya ma ɗan sanda ai a bishiya ya hau ya faɗi ba a sani ba. Yayanmu sai ce ba zai binne shi ba sai ɗan uwan shi sun zo. To shi ne fa nan abin da na sani kenan. Sauran ko bayanin yayata za ta fara abun nan ɗin.
Kin zo mana da lambar yayarki.
Eh, na zo.
Amma ba za mu kira ta yau ba. Ki zauna. Ranar Litinin idan Allah ya kai mu da ku za mu fara shirin.
To.
Za mu kira ta.
To.
Insha Allah.
Na gode fa.
Kuma shi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Gombe.
Na.
Za mu kira shi.
Na.
Saboda mu ƙara haɗa shi da ita tunda an ɗauke wancan.
Eh, an sauke shi.
Shi ne ya sa komai ya dawo baya.
To.
Saboda wannan ƙorafin na sa ki bayani ne saboda al'umma su ƙara tunawa, amma an yi bayani ba tun yau ba.
Kai Haka yake.
Kuma wancan da ya tafi ya yi ƙoƙari a kai sosai matuƙa.
Eh, haka ya tattawa.
Don akwai abubuwan da aka ma tattono wanda suka fi wanda ita wanzu wannan da take zaune, saboda tana aure a nan Kaduna, bata san kan maganar ba ma sosai akan ita yayarta da take can Gombe.
Sani ba. Ita ce ta ɗauki gawan.
Ita ta je ta ɗauki gawan.
Ita suka je suka ɗauki gawan suka yi komai.
Shi marigayi ya kuke da shi?
Har yanzu. Eh?
Ya kuke da marigayi?
Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, dama shi yake taimaka mana ne. Dama shi ne tunda ubanmu ya rasu shi yake taimaka mana, shi yake mana komai. Rayuwarmu.
Ai.
Yanzu mijina na kwance shekaran shi 10, dama shi yake taimaka min, yake min komai.
Allah ya kyauta. Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kuɗin da aka kashe shi ma sai da yake cewa zai sayar ya raba ya ba mu, mu mata ne yake ji.
Kuma a kanta aka kashe shi?
Akan gona aka kashe shi.
Yanzu fi sabilillahi, wani irin rayuwa ce wannan akan gona?
Akan gona. Yanzu sun ce Suna ƙorafi wai wannan ɗansu ba zai prison ba, watan shi nawa ne ma ya fita.
Akan gona.
Yanzu suna wanda ya sayi gonan yanzu yana suna kotun wata 7 yanzu ba su taɓa zama ba. Sai dai su je su dawo, eh, sai dai su je su dawo, su je su dawo.
Wanda ya sayi gonar. To yanzu gonar da aka kashe ɗan uwanku a kai ma har yanzu shari'a ake akan
Eh, an saida shi, sun hana mai sayan. An hana shi yanzu, an hana shi gonan. An hana shi.
Amma gonar tana hannunku?
Tana hannun su su ɗin dai. Wanda suka kashe Alhaji Sule ɗin.
Oh.
Gona guda biyu. Alƙali ya sayar mana, ya riba mana kuɗin. Ya mana komai, to sun hana noman gonan. Yanzu gonan yana nan a hannunsu. Da
Kun gane me take nufi? Alƙali ya mallaka masu gonar.
Eh.
Har ma an saida.
Mun raba ma kuɗin.
Amma sun hana wanda ya siya ya ci amfanin abin da ya siya.
Sun hana. Sun hana. Kotun da suke yi din ma ba sa, in sun je sai su sun ɗauke magana. Sai su sai wata kaza. Sai su yi kamar wata 2 kuma wata 1, wata 2, sai su je. In sun je sai su yi lauyan su bai zo ba. Lauyan su bai zo ba. Har yanzu a yanzu suka ɗauki yayanmu ma suka sa shi a family ɗinsu. Yanzu yayanmu maimako ya goya mana baya, sai ya goya musu baya, sai su kai yayar tamu ƙara. Yanzu take zuwa kotu. Ita take zuwa kotu yanzu, ta ce har ta gaji, ta rasa inda za ta yi. Ko jiya ma ta ce min ta rasa inda za ta yi, ko kuɗin mota ba ta da shi. Ta ce ni ma ban da kuɗin mota, amma zan yi ƙoƙari in je in samu ɗan hajiya. Tun da ke dai ana abu nan ɗin, Allah ya saka da alkhairi. Ce to ki je ki same shi, na ce to.
Shi wanda ake tuhuma da kashe Alhaji Sule yana tsare ko yana beli?
Ai tun yaushe suka fito da shi. Tun uwa take cewa ai inda kuɗi da kuɗi zai fito da shi. Kuɗin ko ya fito da shi.
Yana beli?
Yana nan yana yawo a gari. Yana nan yawo. Watan shi wai ko 6 ne ko nawa ne yayi, ko wata 7 ne yayi a prison ɗin aka fito da shi.
In za a gyara.
A gyara.
A gyara.
Ai dan hajiya, kamar da kace ne, tun da yanzu an samu sabon PPR ne ko waye ne ko wanda case ke hannun shi.
Commissioner of Police.
Commissioner of Police. Yawa, shi dai za a sake tada magana. A kira shi a tada yawa, tunda file ɗin yana nan kuma bincike ya yi nisa kafin aka canja aka kawo wani sabon kwamishina. To shi sabon kwamishinan yanzu ne za mu tasa shi a gaba ya taimaka musu a ɗauko file ɗin, a tabbatar an ci gaba daga inda wancan ya tsaya. In ba haka ba sai file ɗin ka ga an shirmance da shi, su ba wani abu da za a yi a kai.
To yanzu ma ka san me yasa na kasa magana, barista? Muƙaddara babu kamar nan inda za ta zo yanzu.
Shi kenan.
To.
Nan ɗin mun buga, an buga, an buga, an buga yanzu. Mun rasa yadda za mu, mun rasa yadda za mu. Duk abun nan
Ai dan hajiya, ai nan wurin Nan wurin kainuwa ne.
Kaya ƙara. Duk abun da mu ya ƙare.
Kainuwa da shan Allah.
Allah ga babanmu akan layi. Assalamu alaikum sir.
Alaikum salam. Hajiya.
Na'am sir.
Ku ba baiwa Allah nan haƙuri.
Na'am sir.
Ku ba ta haƙuri.
Ya haƙuri.
Hajiya, da Allah.
Na'am sir.
Wane ne kuma ɗin kan kuna fama da kanku? Ka ce ba akramakallah, ka buga ma akramakallah waya.
Na'am sir.
Ka ce na ce don Allah ba rance ba.
Na'am sir.
Ya ba ni kyautan naira 50,000 don Allah.
Na'am sir.
An da kuɗi.
Na'am sir.
In ya tura maka 50,000 ɗin.
Na'am sir.
Ka ɗauka ka ba ta.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lafiya, Allah ya shi albarka.
Sannan sai ka kira in kuka fito daga wajen shiri.
Na'am sir.
Sai ka kira Oga Yunusa.
Na'am sir.
Sai a ɗauki rabin buhun shinkafa sai a bata da haƙuri.
Insha Allah ranka shi daɗe.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.
Allah ya saka da
Gama duniya lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Shi kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe na yanzu an ce mutumin kirki ne.
Ƙwarai da gaske sa.
Dama can ma wancan da ya tafi mutumin kirki ne, da kuma wani mutumin kirki ya mai gurbin shi.
Na'am sa.
Shi kenan. Abin ya kashe min jiki, sai an jima da hajiya.
Ku tafa baba.
Ɗan Hajiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya shi muku albarka. Allah ya saka da alkhairi.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
A gyara.
Na ga akaramakallah yana wani abu ne. Amma za mu kira shi kuma za mu yi yanda babanmu ya ce insha Allah.
To.
Jama'a, muna roƙon Allah, Allah ka gyara ƙasar mu Najeriya.
Amin.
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 Allah ka san waɗanda suke cikin ƙuncin rayuwa, Allah ka ba su yanda za su yi.
Amin.
Allah ka fi mu sanin wanda suke da damuwa a ransu. Allah ka wanke musu zukatansu ya Allah.
Amin.
Allah ka fi mu sanin waɗanda aka zalunta. Allah, waɗanda suke zaluncin, Allah ka kawar mana da su a faɗin duniya ya Allah.
Amin. Amin.
Allah ka gyara mana ƙasar nan Allah.
Amin.
Allah ka fi mu sanin waɗanda ba su son zaman lafiya, Allah ka kawar mana da su ya Allah.
Amin.
A madadin shi baban namu Dr. Ordinary President Ahmad Isa, insha Allah muna fita nan za a karɓa 50,000 a baki.
To.
Kuma zan kira Oga Yunusa zai kawo rabin buhun shinkafan da ya ce za a baki.
To Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka muku dukanku da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah kuwa ya ji kan iyayenku, Allah ya gafarta musu. Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Ku dinga sa shi a addu'a baban nan namu.
Ai muna sa. Wallahi muna sa.
A madadin shi baban namu Dr.
Kai.
Ordinary President Ahmad Isa.
Ai ba abu da za ba abun da mutum zai biya shi sai dai Amin.
Allah ya saka mishi da alkhairi, da ni Usaini Abdulkadir dan Hajiya da na gabatar da shirin.
Amin.
Nake cewa mu haɗa ranar Litinin idan Allah ya kai mu, mu huta lafiya.
To Allah ya.
Mamar rediyon mu domin majira. Brekete Family FM Radio. Mu ƙaro sautukan mu ko za ya fi ƙara. Waka muke ana za ta yi daɗi. Mu je mu ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Brekete Family FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah rage mamma mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabbi, ƙara mana juriya. Ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya.
Makama tashar nan majiya don maji ta fi daɗi.
Brekete Family FM kaji dai. 99.9 ga sauti cakwai. Mai waƙa mai wake sarkin Zazzau.